Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. A can Kaduna kuwa ɗan matsakaicin falo ne na daidai masu rufin asiri, bai da wani girma sosai, sannan set ɗin kujeru ne kawai, sai wani ɗan ƙaramin kafet, don ko TV babu a cikin falon, amma a tsaftace yake, kana gani ba za ka ce na masu shi ba ne, sai dai kuma babu harkar talauci a cikinsa, komai tsaftsaf yake. Wata 'yar dattijuwa ce a zaune akan three-seater, sai kuma wata mata da ke kan cinyarta, idanta a limshe kamar mai bacci, sai dai ba bacci take yi ba, duba da yanayin yadda idanta ke motsi jefi-jefi. Sai wasu yara mata guda biyu da suke buga game. Su Dannar ne suka shigo cikin falon, bakin su ɗauke da sallama. Duk 'yan falon ɗaga kai suka yi suna kallon su tare da amsa musu sallamar. Da gudu yaran suka tashi suka je suka yi musu oyoyo. Matar da ke kwance ce ta miƙe zaune da sauri, sai kuma ta fashe da dariya kamar ƙaramar yarinya. Ita ma haka ta miƙe ta je tana yi wa Dannar oyoyo kamar dai yadda ta ga yaran suna yi. Ammu da murmushi ta yi saurin rungume ta tana ɗan bubbuga bayanta ta ce, "Oyoyo yayarmu." Ƙara rungume ta ta yi kamar za ta tsinka ta, kafin daga bisani ta sake ta sai ta koma kan Safwan. Maimakon ta rungume shi sai kawai ta fara sa hannu ta kama tattaɓa fuskarsa tana shafawa, ta taɓa nan ta taɓa can kamar mai son gano wani abu. Sai kuma ta kuma kwashewa da dariya. Cikin muryarta da bata fita sosai ta ce, "Ruhi, ruhina, ruhina ne ko?" Sai kuma ta saka kuka tana rungume shi. Da sauri Ammu ta goge kwalar ta ji tana tarar mata. Sannan ta shiga ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikinsa ta ce, "Yayarmu, ki ji wani labari mai daɗi. Ki rabu da wannan ruhin, ga wani ruhin kin ji yaya?" Ƙara rungume shi ta yi tana girgiza kai ta ce, "A'a, ba zan taɓa barin ruhi ba, ruhi raina, raina zan bari sai in mutu kenan ko?" Safwan ma bai san sanda hawaye ya zubo masa ba, sai ya zubo akan fuskarta. Tana jin haka ta sake shi da sauri, tana kallon fuskarsa, hawaye duk ya gama wanke mata fuska, ta kama girgiza masa kai da sauri. Ta kuma sa hannu ta fara goge masa hawayen, kamar ba ita ce ta yi maganar ba, kamar jikinta ya mutu. Cikin sanyin jiki ta ce, "Safwan ne ko? Ka yi haƙuri, na rantse da Allah ba zan ƙara ba wallahi, ka ji ɗanta?" Tana maganar ta sa bayan hannu ta goge hawayen tana karkaɗa kai, kawai kuma sai ta juya ta koma inda ta taso, ta kwanta akan dattijuwar nan, tare da riƙo hannunta ta sakalo shi ta wuyanta ta rungume tana rufe idanu. A ɓoye Dannar ta sake goge hawayenta, sannan ta ƙarasa shiga cikin falon, tana zama kusa da kujerar dattijuwar. Cikin sanyin jiki ta ce, "Dada, ina wuni?" Dan murmushin yaƙe matar ta yi mata tana shafa kan wacce ta kwanta, sannan ta amsa da lafiya ƙalau, kun zo lafiya? Kawai Ammu ta iya furtawa a hankali domin hankalinta na kan matar da ke kwance. Shi ma Safwan jikinsa a sanyaye ya ƙaraso ya gaida Dada, sannan ya koma wata kujerar ya zauna. Dada ta ce, "Ni fa bana son wannan abun. Wai sai ka ce yau kika fara gani, dan Allah ki saki ranki, idan ba ku sake da ita ba ta yaya za ta iya sakewa da ku?" A hankali Ammu ta ce, "Ba haka ba ne Dada, kawai dai ina tunanin abubuwa ne da dama. Yauwa, ina Nazirin ɗin ta yi, na ga ban ganta ba." Ta yi haka ne don a manta da waccan maganar. "Eh, ta fita ta je wajen aminiyar tata, amma na gaya mata kina hanya, ta ce yanzu za ta dawo. Baki waya da Sara ba ne? Na kira ta yanzu da muna kan hanya za ta zo. Ta ce wai baki gaya mata yaya ba lafiya ba." Lara ta ce, "Eh, ai ba wani abu ba ne. Kawai dai abin ne ya ɗanyi yawa jiyan, kuma muna zuwa asibiti ta ji sauƙi, shi yasa ban sanar da ita ba. Ke ma dan dai mun yi waya ne saboda zuwan Nazirin, amma da ba zan faɗa miki ba." Kamar an tsikare ta haka ta kuma tashi zaune, hannun Dada na cikin nata tana kallon cikin idon Dada ta ce, "Dada, wai ba ni da hankali?" Da sauri Dada ta ce, "A'a, in ji waye ya faɗa miki? Da muka je asibitin jiya na ji wata mata na faɗin wai ni ba ni da hankali. Dan Allah Dada, idan ba ni da shi a siyo min mana, ko kuma dan Allah ku faɗa min inda yake na je na kwaso da yawa. Na gaji da jin hakan, ina yawan jin wannan kalmar ba ni da hankali, kuma ni wallahi ina son hankali Dada, dan Allah ku siya min shi." Tana faɗin haka tana ƙara riƙe hannun Dadar da kanta. Idanta kuma yana zubar da hawaye. Da sauri Dada ta rungume ta tace, "Ki daina wannan maganar, kin taɓa ganin an zauna da marar hankali? Kuma marar hankali ai baya magana yanda kike yi. Ke kuwa ga ki da kayanki masu kyau, kuma kina cikin mutane, gashi har ina taɓa ki kuma ki ce ba Ki da shi? Duk wanda ma kika ji ya faɗi haka to shine marar hankali kuma ƙarya yake miki. Kar ki kowa barin maganar nan a ranki, kin ji ko 'yar albarka? Dagowa ta yi tana share hawayenta tana jinjina kai ta ce, ni ma na sani ina da shi, amma kawai ina so in ƙara wani ne, shi yasa nake son na gan shi dan ina son sa sosai wallahi. Da hannu Ammu ta yi wa Safwan alama da ya kwashe yaran ya fitar da su waje. Dan murmushi da ta yi ta ce, ai da kin bar su ma inda sabo, ai sun saba ganin fiye da haka. Sai kawai Ammu ta ƙaƙalo murmushin yaƙi ta ce, to shikenan, kwanta ki yi baccinki, zan siyo in ƙara miki, amma shi ba a ganin sa sai dai a saka wa mutum yana bacci, don haka ki yi bacci yanzu in dai kina so. Kina tashi zaki ji shi da shi, kin ji yaya? Kamar wacce aka saka wa remote haka ta kwanta ba tare ta ce komai ba. Can kuma ko me ta tuna sai ta tashi da sauri ta ce, ƙarya kike wallahi, ni na san ba ni da shi amma zan samo da kaina, na san ma Ruhi yana da shi, na san zai bani ido na ganin ido, shine zaki wani ce ba a ganin shi, to ni kam sai na gan shi din, wallahi Ruhi zai bani da hannunsa, shi kadai ne na san ba zai mun ƙarya ba. Sai kawai ta fashe da kuka tana ɗaga hannunta biyu sama ta fara rawa da hannunta, idanta na zubar da hawaye yayin da fuskar ta kuma take ɗauke da dariya, ga dariya ga hawaye duka a lokaci ɗaya. Cikin kyalkyalewa da dariya ta ce, kamo shi nan, kamo shi nan, wanda baya ƙarya, ai zaka ban hankali da hannunka ko rai da ruhi. Yeye dama na san zaka bani wallahi. Sai ta kuma kyalkyalewa da dariya. Cikin dabara Dada ta yi wa Dannar alama da ta miko mata wata leda a gefenta, miƙa mata ta yi, ita kuma ta ɗauko wata allura a dabarance ta jawo ta ta rungume ta tana wannan dariyar, sannan ta tsira mata allurar a hannunta. Tun sautin dariyar ta na fita har ya fara yin ƙasa-ƙasa, daga baya ma sai ya ɗauke gaba ɗaya. Sai da Dada ta tabbatar ta yi bacci sannan ta ɗago ta ta kwantar da ita akan kujerar. Sosai Ammu ta shiga yin kuka marar sauti, Dada na rarrashinta daga inda take. Suna cikin haka sai ga wata santaleliyar mata doguwa mai ɗan jiki fara ta shigo falon, bakin ta ɗauke da murmushi, fuskar ta a sake. Ganin Dannar ya sa ta faɗaɗa murmushinta, tana ƙarasowa ciki tare da cewa, ashe har kin ƙaraso, ai da kin taɓo ni ma a waya. Turus ta yi ta kasa ƙarasa magana take yi ganin Amma na matsar ƙwalla. Fiye da kulawa ta tsugunna tana taya ta goge hawayen tare da cewa, subhanallah, kuka kuma menene ya faru daga zuwanki? Girgiza mata kai Ammu ta yi ta ce, babu komai wallahi, jikin yaya ne yake damuna, bana son ganin ta cikin wannan halin, wallahi abin na matuƙar damuna, wai har sai yaushe ne za ta dawo daidai kamar kowa? Wallahi da za a ce in ba da raina don ta dawo daidai zan iya sadaukar mata da shi da dai inganta cikin halin nan kullum, amma babu wannan damar. Duk wani abu da za a yi an yi, amma abu ya ci tara. Na rasa wannan wace iriyar natacciyar cuta ce da ba ta jin kowanne irin magani. Ita ma Nazarin ɗin jikinta ne yayi sanyi, sai ta zauna tana kallon marar lafiyar tare da cewa, Allah ya baki lafiya yaya, Allah ya kawo miki ƙarshen wannan ciwon naki, Allah ya kawo hanya mafi sauƙi da ciwon nan zai yaye daga kanki, ki yi rayuwa kamar kowa, Allah ya saka miki abin da ya yi miki. Dukkaninsu suka amsa da amin. Dada ta ce, samun lafiyar ta ai shine samun ruhi, dan ni na daɗe da fahimtar hakan, shi kaɗai take son gani, ina tunanin kamar idan ta gan shi za ta iya samun lafiya. Dan na ta ɗan numfasa sannan ta ce, shi ɗin ne har yanzu ya ƙi ya bamu wata ƙofa da zai sa mu gane gaskiya, shi ɗin ne ko ba shi ɗin ba ne? Duk lamarin nasu wallahi gajiyar da ni yake, dan baya kama da kowa daga cikin su, bare ma mu sa ran shi ne ko ba shi ba ne, amma dai za mu kuma yin bincike sosai har mu shawo kansa ya faɗa mana gaskiya. Ni fa na daɗe da ba da shawarar nan, idan ma shi ne idan ma ba shi ba ne, mu haɗa su mana ta wata hanyar, ai idan shi ne za mu ga alama, idan kuma ba shi ba ne nan ma za mu gani, amma mun tsaya ana jan lokaci, kun san dai bai san muna yi ba. Kawai ina ganin abin da ya kamata a yi shine a yi masa dirar mikiya, idan ta kama a kama shi ma sai a sace shi, idan ya ji wuya dole zai faɗi komai. Dannar ce ta kalli Nazarin da ta yi wannan maganar ta ce, amma dan baki a ƙasar kuma baki san me ke faruwa ba, shi yasa kike wannan maganar, kin san waye shi, ta yaya za a iya kama shi? Ai sai dai mu tona wa kanmu asiri ma, daga ƙarshe kuma komai ya dagule mana mu kuma rasa abubuwa da yawa. Kawai dai mu ci gaba da haƙuri, mu bi komai a hankali har komai ya zo ƙarshe. Dare ta ce, ni ma haka nake gani, mu ci gaba da haƙurin kawai, Allah zai kawo ƙarshen komai, insha Allah ita ma za ta dawo daidai kamar kowa. Yawwa, wai kam ya kuka yi da Bilkisun? Dan gyara zama Dannar ta yi tana kallon Dare ta ce, ta gaya min komai kamar yadda kika faɗa mana ke ma. Yanzu dai bincikenmu na gaba shine a nemo inda Uncle Al'amin yake. Addu'a ta ma ɗaya shine Allah ya sa yana raye. Dan murmushi Dare ta yi ta ce, Al'amin har yanzu yana ban mamaki, lamarin akwai ɗaure kai. Ko da yake dama an ce makashinka yana tare da kai.
Wasu lokutan waɗanda ka yarda da su ko kake ganin ba za su iya yin wani abun ba, su ne suka fi yi. Shi yasa wani lokacin zargi bai da amfani, saboda wanda kake tunanin zai yi sai ka ga ba shi ba ne, wanda kuma baka tunani sai ka ga shi ne ya aikata ɗin. Ya nuna bai damu da kowa ba, amma sai gashi ya dawo ya ci amanar ɗan uwansa wanda suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan lamarin har gobe idan na zauna yana bani mamaki sosai. Ban taɓa ganin ƴan uwa haka ba. A ce kwata-kwata babu fahimta da ƙaunar juna, gashi yanzu sun sa 'ya'yansu duk sun kwaso banzayen halayensu da sun fi nasu ma. Wallahi mutanen nan ba su da imani. Sai dai mu yi addu'ar Allah ya shirya mana masu tasowa. Allah ya sa wannan halin ya dakata iya haka, ya daina bibiyar familin nan. Nazirin ta ce amin, ai ya daɗe ma da tsayawa. Tunda 'ya'yanmu duk ba haka suke ba, ba su da baƙin hali. Gaba ɗaya familin abbanmu babu mai baƙin hali. Baƙin hali dai ya ƙare a kansu da 'ya'yansu, amma dai ban da mu. Dannar ta ce Nazirin kenan. Duk da haka sunansu dai 'yan uwanmu. Hannunka baya taɓa riɓewa ka cire shi ka jefar. A kullum burinmu shine su gane gaskiya su dawo mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu haɗa kanmu har yau ban da mafarkin da ya wuce haka. Tabɗi jam, ke ma dai kin ji ki da wani abu. Wannan mafarkin naki kuwa ba zai taɓa zama gaskiya ba. Wanda ya tsane ka ai ya tsani komai naka. Ta ya kashe maka iyaye, to me kuma zai sa ka ci gaba da son kasancewa da shi? Ni wallahi ma ina zargin su, su ne suka kashe uwa dan ban yarda haka nan ta mutu ba. Tunda an ga ita ce uwar yaran gida, to ta Allah ba tasu ba. Tunda dai sun kasa nasara a kanmu, ga mu da ranmu da lafiyar mu. Ita ma kuma yaya na san za ta warke da yardar Allah, sai dai mu ga bayan su ba dai su su ga bayan mu ba. Dada ce ta yi saurin cewa insha Allahu ma za mu yi nasara dan ba za su ci bulus ba, kuma dukkan abin da suka mallake na Sardauna sai ya zame musu masifa da bala'i nan gaba. Ai zancen haɗa kai babu shi tunda ba iya 'yan ubanci suke nunawa ba, hassada ce kawai take musu yawo a cikin jininsu. Ammu ta ce haka ne kuma, amma wallahi hakan baya mun daɗi. Idan na shiga cikin family na ga yadda suke gudanar da rayuwarsu sai abin yayi ta burge ni wallahi gwanin ban sha'awa. Shi yasa nake mafarkin mu ma dama in gan mu haka. Har ki mutu kuwa ba zai tabbata ba. Ni kin ga abin da ke haɗa ni da ke kenan, wannan ɗan iskan son waɗanda ba sa son naki. Dannar za ta yi magana kenan aka yi sallama cikin falon. Duk mai da dubansu suka yi ga bakin ƙofar tare da amsawa. Da sauri Nazirin ta tashi tana cewa oyoyo ƙawa, sai yanzu zaki zo. Ita ma ɗayar fuskar ta ɗauke da dariya tana miƙa mata yaron da yake hannunta tana cewa wallahi daɗin su ne zai yi baƙi sai da na sallame su na taho. Tun ina can na matsi in zo in ganki. Ita ma dariyar ta yi ta ce wallahi kamar in zo in taho da ke haka na ji da ban ganki ba. Dada ce ta ce to hala kun haɗiye taɓare ne da ba za ku iya zama ba ko? Dariya suka yi. Nazirin ta ce dada ba za ki gane kewar juna da muka yi ba ne. Kin san mun daɗe ba mu haɗu ba. Tana maganar suna ƙarasawa cikin falon suka zauna a ƙasa saboda kujerar ta yi musu kaɗan. Nan dai suka shiga gaisawa da murnar ganin juna har da Ammu duk suka sake suna hira gwanin ban sha'awa. Ita dai Dada idan ba ku manta ba ita ce mata ta biyu ga Sardauna wacce bata taɓa haihuwa ba. Tana dai yin ɓari wacce maman Sardauna ta ce sai ya aure ta. Sai kuma su Dannar ‘ya'yan matarsa ta uku amma ita ta rasu. Bayan mutuwarta ne suka koma hannun Sa'adatu kuma gaba ɗayansu sun yi aure. Wacce suke cewa yaya ita ce babba, sai Dannar, sai kuma Sara, sai kuma Nazrin ita ce ƙarama. Nazrin na ƙasar Ghana da aure, ‘ya'yanta uku, mata biyu namiji ɗaya. Sara kuma a nan cikin Kaduna take aure, ‘ya'yanta biyar, biyu maza uku mata. Sai Dannar da take mahaifiyar Amira da Safwan, sai kuma wacce suke cewa yaya da ta auri ɗaya daga cikin ahalinta wanda tun lokacin da ta yi aure mijin ya bar ƙasar da ita. Ba su sake ganin ta ba tsawon shekaru, sai dawo da ita gida da aka yi ta samu taɓin ƙwaƙwalwa wanda babu wanda ya san musabbabin abin da ya kawo mata taɓin hankalin, kuma har yanzu bata dawo daidai ba. Sai dai idan ciwon ya tashi sosai tana buge-buge, ta fara jan gashinta tana ci ko kuma ta hau cire kayan da ke jikinta. Gata da ƙarfi idan ta fara babu wanda ya isa ya tunkare ta saboda dukkan wanda ya matso kusa da ita duka take masa. Sai dai cikin dabara ake kulle ƙofar sannan a yi mata wayo da wani abin da zai ja hankalinta har ta faɗa a ƙasa sannan a iya ɗaukar ta a kai ta asibiti. Da zarar an yi mata allura ta farka shikenan za ta daina wannan buge-bugen. Sai dai amma tana surutai marasa kan gado da ma'ana. Yanzu za ta yi abu kamar mai hankali, an jima kuma za ta yi na marasa hankali. Haka suke tsawon shekaru suna fama da ita, amma yawan abin da ta fi faɗa a surutanta shine ruhinta, ranta da ba su san me take nufi ba. Sai dai sun bar abin kawai a tunaninsu kamar tana da son yara ne, duk inda ta ga yaro namiji babba ko ƙarami za ta fara surutai a kansa. Shi yasa wata rana ba sa son maza su rinka yawan zuwa gidan saboda yana ɗaya daga cikin abin da suke tayar mata da ciwon idan ta gani.
ko kuma ƙara mai ƙarfi, ko a yi mata tsawa, ko idan ta ga wuƙa, to yana tayar mata da ciwon. Shi yasa komai suke taka tsantsan da shi a gidan. Daman daga ita sai Dada sai masu aikin su guda biyu. Ba sa amfani da abu mai ƙarfi a falon, komai shiru-shiru suke yin sa hankali. Bayan rasuwar ne Sa'adatu ta koma Kaduna, shine su ma ba su da gurin zuwa sai can. Sai dai ba kowa ya san suna nan gaba ɗayansu a raye ba. Yawancin su an ɗauka duk sun mutu, shi yasa babu wanda ya san da su. Su ma kuma ba su nuna wa kowa cewar suna tare ba, cikin sirri suke yin komai. A can gidan tsohon gwamna kuwa sosai Fatima ta samu kulawa a gurin Ammi, bata nuna mata kyara ko kyama ba, hannu bibbiyu ta tarbe ta, sannan ba a matsayin 'yar aiki ba kamar yadda Fahima ta roƙa, haka take zaune a gidan, sai dai idan Ammi za ta yi aiki takan ɗan taya ta da girke-girke, kuma Ammi bata matsa mata akan sai ta ji labarin ta ba, hasali ma ko maganar bata taɓa yi mata ba. Yau kasancewar weekend ne duk suna falo gaba ɗayansu. Fahima na kan cinyar Ammi tana daddanna wayarta, sai Abid da ke kan kujera shi ma hankalinsa na kan waya. Ammi ce ta ce, "Ɗaga min ƙafa ke, sannan ki je ɗaki ki gano mama, idan ba bacci take ba ki ce ta zo ta taya ni aiki, yau abban ku zai dawo, ina so mu shirya komai da wurwuri." Tashi Fahima ta yi tana miƙa ta ce, "Ammi, wai yaushe bro Arke zai dawo ne? Wallahi na yi missing ɗinsa, don Allah ki ce ya dawo, ko kuma in je in gan shi idan aiki ya yi masa yawa. Wallahi ina son ganin sa, akwai magana da nake son na yi da shi mai muhimmanci." Hararta Ammi ta yi ta ce, "Wace irin magana ce mai muhimmanci haka da ni ba za ki gaya min ba har sai kin je inda yake, ba za ku yi ta ta waya ba?" Turo baki ta yi tana miƙewa tsaye ta ce, "Ammi, ba za ki gane ba ne, sirri ne kuma dole sai muna ganin juna, shi yasa na matsi mu haɗu. Don Allah Ammi ki ce masa ya zo, shi ko murnar gani na ma ba zai dawo ba? Kin ga ban san shirme, tunda dai kin dawo da ranki da lafiyarki, ai sai ki gode wa Allah ko, kuma na san aiki ne yayi masa yawa, dan wayarsa ma ba ta shiga idan na kira shi. Wuce ki yi abin da na ce miki, gashi ƙarfe 5 ta wuce, sai mun yi sauri, gashi Hanna ba ta nan, bari ta saka mana hannu ita ma." Fahima sai kawai ta koma gurin Abid ta ce, "Babban yaya, ya za ka yi ka kira min bro ɗina, na yi missing ɗin shi." Ɗagowa yayi ya kalle ta ya ce, "Kin san dai na fi kowa son ku haɗu ko? Kuma wayarsa ba ta shiga, amma na san watakila suna cikin wani aiki ne mai muhimmanci, shi yasa ya kashe wayarsa. Bari zuwa dare sai mu ƙara kiransa ko za a dace." Nan ma dai ba haka ta so ba, dan gani take kamar kira mata shi ɗin ne ba za su yi ba. Da tana da waya da ta kira shi da kanta. "Oh Allah, na gode maka, yanzu tsayawa kika yi ba za ki tafi abin da na saka ki ba?" Ammu ta faɗa tana watsa mata harara, bata kuma cewa komai ba, ta juya ta haura sama. Bata daɗe ba suka sako tare da Fatima. Fatima ta yi kyau sosai, tana sanye da wata riga da zani da Ammi ta bata. Tana saukowa ta gaida Ammi, sannan Ammi ta yi mata bayanin abin da za su yi. Daga nan ta tashi suka shiga kicin ɗin. Cikin sauri suka shiga har haɗa dukkan abin da za su yi. Ba su suka gama komai ba sai dab da sallar isha'i suka gama komai suka jere. Kana shigowa falon ƙanshi kawai yake yi. Sai dai shiru-shiru bai dawo ba. Tun suna jiran sa har suka ci abincinsu. Wajen ƙarfe 10 Ammi ta ce duk su je su kwanta. Ya yi mata text ya ce sai can dare zai dawo, wani abin ne ya riƙe shi. Sai kusan 12 sannan ya shigo gidan. Lokacin kam duk sun yi bacci, amma banda Ammi ta zauna zaman jiransa. Sai da ya dawo sannan ta yi masa sannu da zuwa. Ya yi wanka ya ci abinci sannan suka koma ɗaki. Washe gari ma haka suka koma tashi da aikin, sai da suka gama komai sannan suka zauna a kan dining gaba ɗayansu har da Fatima. Suna kan dining suna jiran fitowar mai gidan, sai da Ammi ta je part ɗinsa ta taho da shi. A tare suka shigo falon, fuskokinsu cike da fara'a, kowannensu fuskarsa ɗauke da murmushi suka shigo falon. Gaban dining ɗin suka ƙaraso, Ammi na ja masa kujera ya zauna, sannan ita ma ta zauna a gefensa. Kallon dining ɗin ta yi sai ta ga Fatima ba ta gurin. "Ke, ina maman taki kuma?" "Ta je ɗaki wai za ta ɗauko wani abu, ban san me za ta ɗauko ba." "Okay," Ammi ta faɗa tana miƙa hannu tana bubbuɗe kayayyakin breakfast ɗin, nan ta shiga serving ɗin mijinta. Shiru shiru har suka gama cin abinci Fatima bata fito ba. Sai da suka gama sannan Ammi ta ce ta je ta gano ko lafiya ta ga bata fito ba. Da sallama Fahima ta shiga ɗakin Fatima. Zaune ta ganta akan gado ta raka tagumi, ga wata uwar zufa da ta gama wanke mata fuska, gaba ɗaya jikin ta ɓari yake yi. Fahima na yin sallama a ɗakin ta miƙe a zabure, ganin Fahima ce yasa ta ɗan sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Da sauri Fahima ta ƙaraso tana tambayar ta lafiya ta ƙalau kuwa, yanda ta ganta gaba ɗaya sai ta bata tsoro. Saurin sai ta kanta Fatima ta yi cikin inda inda, muryarta na fita da ƙyar ta ce, "Babu komai." Cike da rashin yarda Fahima ta kuma kallanta da kyau tana nazarinta ta ce, "Amma na ga baki fito ba, gashi kuma na ganki cikin tsoro."
Kin ga yadda kike zufa kuwa mama? Tana ga idanuwa ta ƙaƙalo murmushi wanda iyakarsa baki ta ce, kin ga na shiga ban ɗaki ne sai tautau ya hau jikina, shine gaba ɗaya yasa tsigar jikina take tashi, ko ganin sa bana sanyi, gashi kuma ya taɓa ni, shi yasa duk kika ganna a haka, amma ba wani abu ba ne. Wayyo Allah, sorry mama, wallahi ni ma baki ji yanda na ji ba da kika faɗa min, ni ma na tsane shi, idan ni ce ma sai na kusa suma idan ya taɓa ni. Fatima ta ce, har yanzu ji nake kamar yana jikina, har wanka na sake yi amma har yanzu jinsa nake a jikina. Ayya sannu mama, ki zo mu je ku gaisa da Abba, gashi ko abinci baki ci ba har mun gama. Shine dama Ammi ta ce in zo in ga ko lafiya. Komawa Fatima ta yi ta zauna a bakin gado tana dafe kanta ta ce, wallahi kin ga bana sha'awar komai, ko fitowa bana sanyi saboda gaba ɗaya jikina karkarwa yake yi. Na ji ma kamar zazzaɓi ne yake shirin rufe ni. Fahima kamar ta yi kuka haka ta kama taɓa jikinta tana yi mata sannu, sannan ta ce bar ta je ta faɗa wa Ammi. Tana fita Fatima ta miƙe tsaye ta shiga zazzagaye ɗakin. A hankali muryarta kamar ta mai kama da wanda yake zancen zuci ta fito fili. Hannunta ta ɗan ɗora akan window da ke kusa da ita, sannan ta ce tabbas shine, ba zan taɓa mantawa da wannan fuskar ba. Rintse idanuwanta ta yi tana tuna lokacin da yake dukan mijinta, har ta tsugunna tana ba shi haƙuri, ya kwashe da dariya. Sai kuma ta tuna lokacin da ta zo za ta fita ta hango shi yana dariya akan dining. Hakan ne yasa ta yi saurin dawowa ɗaki dan ba za ta taɓa bari su haɗu ba. Ya zama dole ta bar gidan nan. Duk a zuci take wannan maganar kafin kuma ta ɗan numfasa ta girgiza kai ta ce, a'a ba zan tafi ba, zan tambaye shi in ji inda ya kai min ‘'ya'yana. Na san suna gurinsa, sai dai idan ya kashe su sai ya gaya min nima sai ya kashe ni nima, ya tura ni inda ya kai su, banda wanda zan tambaya da ya wuce shi. Wata zuciyar kuma sai ta ce, to ta yaya zaki tunkare shi idan kuma ya nuna ba shi ba ne ko ya yi miki wani mugun abin fa, ko kuma suka mayar da ke inda suka fito da ke? Nan ma sai ta girgiza kai. To idan ta tafi ta yaya za ta san inda suke? Komawa ta yi bakin gadon tana ci gaba da tunanin mafita. A can bara kuwa Binish na fitowa ta nufi gurin su Barazana. Tun daga bakin gurin ta hango su suna ta tsalle-tsalle suna gwada abin da aka koya musu. Daga inda take ta ɗaga murya ta kira sunan Barazana. Duk juyowa suka yi suna kallon ta, suna ganin ita ce suka kwasa a guje. Tana buɗe musu hannuwa, ita ma tana gudun suka rungume juna tare da yin juyi suna farin cikin ganin juna. Binish ta ce, to ku sake ni malamai, kar ku balla na haka. Sakinta suka yi, Amila ta ce, wayyo Allah na, wai dama za mu sake ganin ki, ke kuwa ina kika shiga? Barazana ta yi carab ta ce, ke kuwa ta shiga hannun mugun nan mana, ina za ta fita? Dan Allah mu je ki ba mu mu sha, dan wallahi lamarin yayi mugun ɗaure mana kai. Dariya Binish ta yi ta ce, ke dai bari, ai babu abin da ma bai faru ba, ko dai ku bari in huta kawai akwai labari, dan yau aikin da na yi ko matar jaki ba za ta iya yin sa ba. Ni na yi mamaki ma da nake iya tafiya, wallahi da cewa akai zan iya aikin nan zan rantse da Allah ba zan iya ba, amma da ke wancan shayyan ya kwashe kayansa daga gaban ma'aiki, ba ku ga yanda ya gana min azaba ba, amma wallahi bai ci banza ba dan sai na rama. Baki buɗe suke kallanta kafin su yi wata magana ta ce, kun ga mu je can mu zauna in huta da kyau, dan wallahi har yanzu ƙarfin hali kawai nake yi, ba ku ji yadda kaina yake sara min ba. Tafiya ta shiga yi suka bi bayanta har suka ƙarasa gurin sauran. Sauran duk baki buɗe suke mata sannu da zuwa, wasu na miƙa mata hannu suna gaisawa, sai ta zama kamar wata sele a gurin. Kowa burinsa ya ga ya matsa kusa da ita, don kowa gulma na cinsa yana son ya ji menene a tsakaninsu, don kowa a duhu yake da lamarin da ya faru ɗazu. Binish bata ba su labari ba sai da suka koma ɗakin su. Yanzu an sauya musu ɗaki, ɓangaren mata daban na maza daban, sannan kowa da gadonsa a ciki. Ɗakin suka koma sai da Binish ta yi wanka ta sauya kaya bayan ta yi sallolin da ake binta, sannan duk suka yi shirin bacci, sai kuma aka dawo wajen gadonta. Nan ta shiga ba su labarin dukkan abin da ya faru tsakaninsu tun daga farko har ƙarshe. Wani wajen ta ba su dariya, wani wajen su ji tausayinta, sai can cikin dare sannan suka samu suka kwanta. Washe gari suna idar da salar asubahi suka fito atisaye kamar yadda yake a tsare. Kullum idan suka tashi sai sun zagaye wani katon guri sau 10, sai kuma tafiyar ƙasa da za su yi rubda ciki, sai su dinga tafiya da gwiwar hannunsu da kuma gwiwar ƙafarsu. A haka sai sun yi tafiya mai tsayi sannan su dawo, sannan za a ɗora musu da sabon atisaye. Yau ma kamar kullum bayan sun gama waɗancan abubuwan sai suka nufi wani waje, shi kuma abin wani dogon katako ne da kwana-kwana a jikinsa. Nan za ka shiga da sauri ka gama zagaye shi, sai ka je har can saman, sai ka duro daga saman zuwa ƙasa. Amma ƙasan an saka musu katifa saboda shine yin su na farko, sai dai idan suka iya za a cire katifar su duro a ƙasa. Kamar yadda suke a rabe, kowa da group ɗin da yake Haka group A suka fara yin nasu, sai B sai C. Duk wanda ya hau da ƙyar yake iya durowa saboda gurin akwai nisa. Gashi kafin ka gama kwana-kwanar cikin gurin sai ka gaji zaka zo ƙarshe. Group ɗin su Binish ne suka hau. Daman group ɗin duk maza ne, ita kaɗai ce mace a cikin su. Sun fi ta yi da sauri kasancewar su maza ne. Gashi har yanzu akwai gajiya a jikinta, da ƙyar take tafiya dan babu inda ta je ta ji ta gaji. Wani guri ta ɗan dafe tana jingina da jikin katakon don ta samu damar hutawa. Tana gurin har sauran mazan sun dira, ita kuwa ko rabi bata yi ba. Sai da mai koyar da su ɗin ya yi mata magana da ƙarfi yanda za ta ji shi, ya ce ta yi sauri lokacin su ya ƙare. Yunƙurawar da za ta yi aiko ta gurɗe, wani katako ya zare daga inda take ta faɗi. Miƙewar da za ta yi kawai ƙafa ta rubta ciki, da sauri ta sa hannu ta riƙo katakon sama, shi ma sai ya fara ƙara kamar zai faɗo. Kuka ta shiga yi tana ɗaga murya, "Ku taimaka min don Allah, ku taimaka min, zan faɗo, abin nan zai faɗo min." Amma kamar tana magana da katakon gabanta, saboda sojan sai ihu yake mata akan ta sauko, saboda baya ganin ta sosai, bai san halin da take ciki ba. Su Amila kuma juyawa suka yi suna ta gwada wasu training ɗin da hannunsu, don tunaninsu bai taɓa kawo musu Binish za ta makale a wajen ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.